الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم وتقبل شفاعتهم لأمته. واحفظ مولانا زكزاكي بحق محمد وآله الطاهرين، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، وآته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة، وحقق أمانيه وآته سؤله، واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. To, al'amarin sallah ko bismillah, matsayinta a cikin Fatiha matsayi ne wato na aya daga cikin ayoyin ita Fatiha. Kuma karatun Fatiha wajibi ne a cikin sallah. Kuma shi wajibi idan aka bar shi a sallah ta ɓaci, musamman in an bar shi da gangan. To kuma ita Fatiha wato wajibi ce da in har aka rage wata aya daga cikinta to sallah ba ta yi ba, musamman a mahanga ta Ahlul Baiti. Saboda haka ita bismillah karanta ta, matsayin karanta ta farilla ne, ma'ana wajibi ne, tunda aya ce daga cikin ayoyin Fatiha, wadda kuma ita Fatiha in an karanta ta ba a cike ba to babu sallah. Saboda haka wannan shine matsayin karatun bismillah a cikin sallah. Wannan shine insha Allah. To dangane da abin da ya shafi wasici da khalifanci na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wani al'amari ne wanda ya zamanto cewa a sarari yake, kuma hankali ba zai yadda ba a ce, alal misali, mutum kammalalle mai cikar kamala kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine shugaban kammalallu, a ce ya jagoranci al'umma har ya zuwa ƙarshen wato rayuwarsa, bai yi wasici da yaya al'ummarsa za ta kasance ba a bayansa. Hankali ba zai taɓa yiwuwa ya yarda da wannan ba. Tare da cewa kuwa a cikin magabata ko waɗanda suka biyo bayansa ɗin, waɗanda ake cewa su suka zama su suka jagorance, suka yi jagorancin al'umma ko halifanci a bayansa ta ɓangaren sunna, tare da cewa su a junansu a cikinsu akwai wanda suka yi wasici ɗin, wasiya suka yi har kashi biyu. Kaga ko tun da su a kashi biyu a wasiya suka yi, to su ya za a yi suka iya samun kamala su yi wasiya, shi kuma a ce bai yi ba, sai dai bar al'umma haka? Kaga wannan al'amari ne wanda zai zamanto cewa hankali ba zai taɓa yiwuwa ya yarda da haka nan ba. Idan har yin wasiyan nan abu ne mai kyau saboda al'umma ta zauna lafiya, to shi ya fi kowa cancantar ya yi wasiya don al'ummarsa ta zauna lafiya, kar a samu rabuwar kai a bayansa. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi wasici, kuma wasicin ma ba wani wasici ne wanda ya faro daga kansa ba, ma'ana al'amari ne zartacce daga Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ya tsara wa ita wannan al'umma wato hanyar da za ta tafi ta rayu a kai, ya naɗa mata shugaba ta ɓangaren siyasa, shine manzo tsira sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi ya jagoranci wannan al'umma. Shugaba ne na siyasa, shugaba ne na addini, wanda yake yana da kamala ta abin da ya shafi sifofi na shugabanci cikakku. Kuma haka, don haka wanda duk zai biyo bayansa ya kamata ya zama yana da irin wannan sifofin. Saboda haka Allah Ta'ala tun farko ya tsara wa al'ummar haka, ya zama waɗanda za su biyo bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda yake cikakken ma'asumi, to haka ya kamata su ma su zama ma'asumai, waɗanda suke kammalallu daga Allah Ta'ala, zaɓaɓɓu. Ɗabi'unsu da halayensu da mu'amalarsu sun kai ya zamanto sun jagoranci al'umma. To haka kuma zalika Allah ya ƙara musu da isma, cewa ya zama katangaggu ne ga barin zunubi. Wanda kuma wannan shine cikakkiyar sifa, saboda shi shugaba ya kamata ya zama abun koyi ga al'umma, kamar yadda ko ina ya zama al'umma ta yi itirafi akan haka. Al'umma ta sani cewa shugaba ya kamata ya zama abun koyi. Su ma a kansu suna faɗar haka, shugaba ya kamata ya zama abun koyi. Su ma 'yan uwan ta ɓangaren sunna suna faɗin haka.
To tunda ku kuma a gurin ku kuna ga shugaba ya kamata ya zama abin koyi, to bai kamata a toge a cikin abin da za a yi koyi da shi a ce banda kaza ba. To kaga ashe idan shugaba ya zama ma'asumi, to kaga komai da aka gani daga gare shi to abin koyi ne. To amma idan ya zama ba ma'asumi ba ne ba fa, to dole ne a yi togiya a ce to fa abin da aka gani daga gare shi ba iri kaza ba, to wannan kuma shi kenan ba za a kwaikwaya daga gare shi ba. To kaga su kuma ta ɓangaren sauran 'yan uwan shugabannin da suka yi halifofin da suka yi halifanci waɗanda ba na ƙarƙashin, wato ba daga cikin waɗanda manzo Allah ya wasiya da su ba, to kaga su ta ɓangaren su an gani da ɗabi'u abubuwa marasa kyau waɗanda ya zama to kai in ka gani to sai dai a ce a bar mutum da kayansa, ba za a yi taɓa koyi da shi akan wannan abun ba. To ko ba komai nassoshi sun tabbata, nassi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa halifofi a bayansa guda 12 ne. Wannan kuma cikin ruwayoyin sunna duka sun tabbata. Wannan nasi iya shi ya kamata ya zama al'umma ta wadatu da shi. Kuma ya faɗa ya ce duk cikansu daga Banu Hashim suke, ma'ana daga gidansa suke, daga iyalan gidansa ne, daga danginsa, ahlul baitinsa ne. Kuma wannan ruwayoyi malaman suna dukansu su ruwaito, ko in ce mafi yawansu su ruwaito wannan hadisin. Kuma ko ba komai akwai guraren da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin har da sunayensu ɗaya bayan ɗaya har kan na ƙarshen su. To kaga akwai kuma manzo ma inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wato magana a kansu ba tare da ambata sunayen ba, kamar inda ya ambaci Imam Hussein alaihi salatu wasallam yake cewa wannan ɗan nawa ibni hadha imamun, ya nuni ga Imam Hussein ce wannan ɗan nawa shugaba ne. Kaga shugaba ɗin nan imami jagora kenan, limami wanda zai jagoranci ragamar al'umma. Yace wa ibnu imamin, kuma ɗan shugaba ne. Kaga babansa Amirul Mu'minin alaihi salatu wasallam shugaba ne, shine halifa na farko bayan manzon Allah. Sannan ya ce wa akhu imamin, kuma ɗan uwan shugaba ne. Kaga daga Amirul Mu'minin a jerin halifancin manzo sallallahu alaihi wasallam bisa wasiyarsa da yayi na halifofi 12 sai Imam Hassan. To kaga shine akhu imamin kenan. Sannan wa abu a'immata tis'a, kuma baban limamai ne guda tara, shugabanni jagorori guda tara. Kaga shi Imam Hussein sauran ‘ya'yansa guda 12, a guda tara su ne cikamakin halifofi 12 wadda manzon Allah ya wasiya da su. Yace kuma su za a bi, ya ce kuma a yi riko da su, kuma ya ja kunne ya ce kada ku yarda ku sha gaban su, kuma kada ku yarda ku bijire musu, ku ƙi bin umarnin su. Wanda duk ya ja baya bai biyayya gare su ba to ya halaka. Haka zalika wanda duk ya wuce gaba ya sha gaban su, shi ma ya zamanto ya wuce a makaɗi da rawa kenan, kamar in ji yadda Bahaushe yake faɗa, ya ce shi ma ya halaka. To abin da za ku shine ku biyayya a gare su, kuma ku karɓa daga gare su, ku ji ku bi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da haka. To in kuma muka ce za mu koma ta ɓangaren waɗanda suke ganin ba haka ba, to ko hadisi rarrauna komai rauninsa ba za ka taɓa samun inda manzo Allah ya ce halifofi guda huɗu ba ne. To kaga ashe kenan tun daga inda nasi ya tabbata, kuma wancan gefen an ce ga inda annabi ya ce halifofi huɗu babu, kuma inda annabi ya ce a yi shawara nan ma babu hadisi. To kaga ashe kenan dole in ana son maslaha shine a dawo wato zuwa ga abin da manzo Allah ya faɗa na gaskiya, wanda ake da ƙwararan hujjoji a kai, wanda kuma duk duniya ta ruwaito hadisai akan wannan al'amarin. To in ana son zama lafiya shine ya kamata a wannan hanyar ya kamata a bi sai a zauna lafiya. Sakamakon rashin bin wannan ne kuma ya zamanto aka samu kai a halin da ake ciki na rarrabar al'umma da kuma fama da rigingimu da duk abubuwan da suke gasu nan ba za a ce komai ba saboda rashin daɗin su. Wannan shine insha Allah. Na'am. Eh, abin da ya shafi gonar Sayyida Zahra, ko in ce maka lambunta, ko in ce maka Fadak, duk da dai ana ambata shi da gona, ko in ce ƙasa. To, shi Halifa Abubakar shi ya karɓi Fadak daga hannun ita Sayyida Zahra, aminci Allah ya tabbata a gare ta. Suna magana ko ya kafa hujja da cewa su wai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa. Wannan a hadisi ne shi kaɗai ya rawaito hadisin, babu wanda ya rawaito wannan hadisin in ban da shi, shine ake ce masa hadisul ahad. Wai manzo Allah ya faɗa masa cewa su jama'ar annabawa wato ba a gadon su, abin da suka bari na daga tarika kayan gado wai fai'u ne, ma'ana wato dukiya ce da za a sa ta a baitul malin musulmi. To wannan shi ya faɗi wannan hadisin shi kaɗai, da wannan hujjar kuma ya ƙwace wato Fadak.
Daga hannun Sayyida Zahra, sannan kuma sauran gadonta na mahaifinta ya hana ta. To, ita Fadak idan mun duba za mu ga ba ma gado ba ne, ba ta daga cikin kayan gadon da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bari. Fadak wato gona ce, ko in ce ƙasa ce wadda manzon Allah ya mallaka wa Sayyida Zahra, amincin Allah tabbata a gare ta, tun tana raye. Saboda ƙasa ce wadda aka ci ta, wato aka same ta ganima ba tare da yaƙi ba. Yayin da aka yaƙi Yahudawan Khaibara suka razana, suna Fadak, aka ci su da yaƙi suna Khaibara, su kuma Fadak waɗansu Yahudawa ne can ƙasa, saboda haka su ma suna kusa da Khaibara ɗin. To suna da wata ƙasa mai girman gaske, ba ana maganar gona ba ce da kake jin ta da za a misalta ta da maganar gona. Ƙasa ce mai faɗi, faɗinta ya kai faɗi, kuma arziki ne a cikinta mai yawan gaske, wadda idan wata al'umma ta samu wannan to za ta iya dogaro da ita a rayuwarta. To saboda haka ganin cewa ita Sayyida Zahra, amincin Allah tabbata a gare ta, ita da mai gidanta wato su ne waɗanda Allah ta'ala ya ce a bi, kuma al'amari ya canza ba ya zama ba su ake bi ba, su sun karɓi mulki. To sai suke ganin cewa tabbas ba zai yiwu al'umma ta rabu da gidan annabi ba, ma'ana ba za ta rabu da Imam Ali ba, mutane ba za su bar Sayyida Zahra ba. To kuma ita Sayyida Zahra in har ta mallaki wannan ko aka barta da wannan gandu ko wannan ƙasa ko wannan daji ko wannan gonaki na Fadak ko bishiyoyi na Fadak wadda ya kasance a ƙarƙashin tasarrufinta kamar yadda yake a hannunta tun kafin wafatin annabi, kuma tana sarrafa shi a cikin al'amarin wato marayu da raunana, sannan kuma tana biyan buƙatun iyalanta da su da sauransu. To in aka bar wannan a hannunta to zai zama tana da sauran ƙarfi wanda ba za a raba ta da mutane ba. Domin wanda yake da dukiyar da zai iya riƙon al'umma kuma ya zama dama shi kayansa ba nasa ba ne, na al'umman ne, to kaga mutane ba za su rabu da shi ba. Mutane za su bi shugabanni ne lokacin da suka sha yunwa ko suke ganin cewa lallai in ba su bi shugabannin nan ba za su rasa abin da za su ci ko za su faɗa cikin wahala kafin su samu abin da za su ci ko wani abu makamancin haka. Amma yayin da ya zamanto cewa ga waɗannan bayin Allah waɗanda suke ma'asumai, duniya ba ta dame su ba, da abin duniyar a hannunsu, sun sani cewa kayansu na al'umma ne. To in aka bar Fadak a hannunta to mutane ba za su bar ta ba. Saboda haka sai aka ga cewa bari siyasar da za su yi, bari su ƙwace wannan Fadak. Kamar yadda na faɗa ma, ba iya gona ce ɗaya za a ce ko ƙaramar gona yadda mutane suke tsammani ba. In gona ce ma sai a ce gandun daji na gona kuma wanda yake ɗauke da arziki kala-kala. Bishiyoyi ne na kayan abinci da arziki kala-kala wanda in aka girbo shi aka so, to ma'ana lokacin ɗiban sa yayi, to za ka ga cewa yana riƙe al'umma ne. Dabinai da sauran kayayyaki na amfani na abinci suna da yawan gaske, kuma gandun mai girman gaske ne, kilomitoci ne ba maganar kilomita ɗaya ba. Wadda idan muka koma a ruwayar yadda wato Imam Musa Kazim ya magana ya siffanta a Fadak ɗin, to za mu ga ba ƙaramin gandun daji ba ne, ƙaton guri ne. Saboda haka wannan suka ƙwace saboda su raba al'umma da gidan Sayyida Zahra, kuma hakan kuwa da suka yi ya zamanto cewa da ci gaba da barazana, to ya zamanto cewa lallai sun yi nasara. Amma ba wai sun ƙwace 'yar ƙaramar gona ba ne, sun ƙwace Fadak tabbas, kuma shi ya ƙwace wannan Fadak ɗin. Kuma duniya ta shaida, kuma shi ma ya sani. Kuma wannan siyasar ita ce ta sa aka ƙwace cewa kada al'umma su zauna a gidan, ba tare da sun bayyana a fili ba ne, amma saboda su raba su da mutane, saboda su raba su da tattalin arziki, ƙarfin tattalin arziki, su karya lagonsu ta ɓangaren tattalin arziki, sai suka ƙwace wannan Fadak ɗin. Wannan shi ne, kuma tabbas shi Halifa Abubakar shi ya karɓe wannan gona daga Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, tare da cewa ba ta gado ba ce, a'a, mahaifinta ne ya mallaka mata saboda an ci ta ba tare da yaƙi ba, fai'u ne. Allah ta'ala ya faɗa abin da aka samu na daga ganima wadda ba tare da an yaƙi ba, ya ce kayan manzo ne, falillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin wa li rasulihi wa lidhil qurba, shi na Allah ne da manzansa da kuma makusantansa. To kaga ku tunda haka ne, shi manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga nasa ne da manzo, sai ya ɗauka sai ya mallaka wa ‘yarsa, tun da dama an ce wa ma afa Allah ala rasulihi min ahlil qura falillahi wa lirasulihi wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Kaga haka aya take. To tunda haka ne kuwa kaga sai ya zama ita Sayyida Zahra da ta karɓa na Allah ne ya mallaka manzo, shi kuma sai mallaka wa ita Sayyida Zahra, ita kuma sai take amfani da shi wajen ciyar da makusanta dangi da kuma miskinai ɗin da kuma waɗanda suke mabukata sauran ibn sabil da makamantansu. To wannan shine abin da ke faruwa.
Na'am, wannan tambaya ce wadda mu mabiya Ahlul Baiti, aminci Allah tabbata a gare shi, ba mu muke masa wannan laƙabi ba da karramallahu wajhahu. Ba kasafai ba za ka ji daga mabiya Ahlul Baiti ba, galibi mun fi cewa alaihi salam. To su kuma ikhwan na Ahlus sunna su ne masa wannan laƙabi da karramallahu wajhahu, Allah ya girmama fuskarsa, saboda itiƙadi da itirafi da cewa shi bai taɓa sujjada ga gunki ba, bai taɓa sujjada ga wani abu ba ba Allah ba, bai taɓa bautar wani abu ba in ban da Allah. Saboda bisa wannan suke masa wannan laƙabi da cewa karramallahu wajhahu, Allah ya girmama fuskarsa. Wannan shine. Yawwa. To wannan shi ma ina ga kamar wani abu ne wanda yake babi ne shi ma na fiƙihu, kuma yana daga cikin abin da ya shafi ma'akulat da mashrubat, ma'ana abubuwan da aka halasta a ci da abubuwan da ba a halasta a ci ba. To akwai daga cikin wato dabbobi da kuma sauran halittu waɗanda ma ba dabbobi ba irin su kifi ɗin da sauransu, akwai waɗanda ake cewa musu mamsukhat. Mamsukhat shine wata dabba wadda take asalinta mutum ce, asalinta mutum ce a rayuwa, a tarihin rayuwarta asalinta sai ta yi wani laifi, sai ta yi wani laifi ga Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya shafe mutumin, mutanen, asalinsu mutane ne, sai Allah ya shafe su daga sifar mutane mai da su wata halitta daban. To irin wannan halittar da duk aka shafe, wadda asalinta mutum ce, mutane ne, asalinsu mutane ne, sai aka shafe su suka koma wata dabba daban ko wata halitta daban, to haramun ne a ci naman su ko da sun faɗo daga cikin lambobin da ake ci. Kamar alal misali biri, biri kaga mutum ne. Idan muka koma a cikin wato abin da ya shafi tarihi wanda Ƙur'ani ya zo mana da shi, za mu ga daga cikin Banu Isra'ila ne aka haramta wa wata al'umma, wata alƙarya, mutanen wasu alƙarya, wato yin su suna kama kifi kenan ranar Asabat. To da aka haramta musu yin wannan su, daga cikin jarrabawan da Allah ya jarrabe su da su kenan. To sai suka koma suka ci gaba da yin wannan su, ba su hannu ba daga kamun kifi ranar Asabar ɗin da Allah ya hana su. To sakamakon haka sai Allah ta'ala cikin jarrabawan da zai musu, ma'ana cikin intiƙamin da zai musu, wato sakamako da ɗanɗana kuɗan da zai musu, sai na farko aka shafe su suka zama birai tukunna. Aka shafe su daga surar mutane suka zama birai. To kaga shi biri yana daga cikin wannan mamsukat ɗin. Haka giwa, kaga ita giwa tana cikin namun daji. To ita ma kaga asalinta ita ma mutum ce, suka yi laifi, mutane ne suka yi laifi, sai Allah ya shafe su suka zama irin wannan sifa. To kaga saboda haka to akwai irin su. To ita ma wannan kifin na tarwaɗa asalinta daga cikin wato sifofi daga cikin tana daga cikin halittu na mutane. Suka yi wa Allah laifi, suka saba Allah, Allah ya shafe su suka koma irin wannan sura. Shi yasa sai ya zamanto cewa a shari'a ma sai aka haramta su. To ita ma ba za a ci namanta ba, kamar yadda ba za a ci naman biri ba, kamar yadda ba za a ci naman ita giwa ba. To ita ma wannan tarwaɗan cin namanta haramun ne. Sannan ta wani gefe daga cikin su waɗannan wato halittu akwai waɗanda suka yi imani da wilayar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam, akwai waɗanda ba su yi ba har wala yau. To ita wannan kifin na tarwaɗa har wala yau ita ma tana daga cikin aibunta ba ta yi imani da wilayar Amirul Mu'minin ba alaihi salatu wassalam. Saboda haka tana da munanan waɗannan, sannan shi yasa ya zamanto cewa aka haramta cin namanta. Kuma wannan ya tafi ne a matafiyar Ahlul Baiti, kuma ko ba komai su ma kansu likitoci galibi wani lokacin abin da yake da cutarwa, wato za ka ga cewa shari'a ma tana hana a ci, ko da daga nau'in abinci ne. Wato saboda haka in ka koma ta ɓangaren likitanci ma za ka ga cewa ba yadda za ka ga in likita yana magana a ci kifi wanda zai amfani a jikin mutum, to ba za ka taɓa gani ya yi umarni da a ci irin wannan kifin mai tarwaɗa ɗin ba. Za ka ga wasu nau'o'in kifaye ake nunawa saboda cin su ya fi amfani, su ne masu ƙara lafiya. Ita kuma bincike ya nuna cewa tana cutarwa a jikin mutane. To wannan shi ne dalilin da ya sa aka.